Shin ko kun san wane gari ne ya fi tsufa a tarihin Najeriya, wanda aka yarda da shi a garin da ya fi kowanne tsufa a tarihin zama a Najeriya? To ku biyo ni mu gani daga na ɗaya har zuwa na biyu har zuwa na uku. Wato garin da aka fi yarda da cewar wannan garin shine ya fi tsufa wato a faɗin Najeriya shine wato Ile Ife, wanda yake garin Yarabawa ne, kuma an sami wasu dalilai da dama da suka nuna cewar garin ne ya fi tsufa. Ana dai magana cewar wato Ile Ife an fara rayuwa a wajen tun shekara 1000 ko 3000, wanda mutane da dama sun rayu a gurin tun kafin zuwan yanzu. Sai wato kuma gari na biyu shine wato Kano, wanda ake maganar an rayu sama da shekara 1000 a garin, wanda kuma an rayu ne garin da sarauta da komai tun a wancan lokutan, wanda Kano ta sa ta zama ta biyu wato a birni wato a Najeriya wanda ya daɗe da tsawon tarihi da kuma masarauta. Sai wato kuma gari na uku shine inda ake magana da cewar wato Anambra. Shi ma Anambra ana maganar wato daɗaɗɗen gari ne wanda ya riga ya daɗe, kuma an tono wasu irin tagulla wanda su ma sun yi daɗewar da ta sa garin ya zama wato gari na uku wato a Najeriya, wato wanda yake garin Ibo ne Anambra, wato da kuma irin Nok, wanda su ma gari ne wanda sun riga sun daɗe, wanda wannan ta sa wato gari na farko wanda ya fi daɗewa a Najeriya shine Ile Ife, wanda su ma suna da sarauta kuma suna da abubuwansu na gargajiya tun wancan lokacin. Wato gari na biyu kuma shine Kano, wanda shi kuma ya shahara tun da ana da sarauta da Ibari na bari. Sai kuma gari na uku wato shine Anambra, wanda shine ya zama gari na uku. Ko me za ka ce? Mu haɗu a comment section inda za mu ji ra'ayoyinku. Shin wannan abin da aka faɗa daidai ne ko kuwa ya?